Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da yardarsa ya ba mu dama na sake haɗuwa a wannan waje mai albarka da muke haɗuwa muna karanta wannan littafi wanda yake da alaƙa ta kai tsaye da littafin Allah Alkur'ani, wato shine Hirzul Amani wa Wajhu Tahani na Imam Abul Qasim Imam Shatibi rahmatullahi alaihi. Kamar yadda aka sani, karatunmu muna nan dai har yanzu cikin babu waqfi Hamzata wa Hishamin alal hamz, wato babu mai magana akan waƙafin Hamza da Imam Hisham akan alhamza, wanda ina jin kamar jiya mun tsaya baiti na 8 ko, wanda shi zai ba mu damar ci gaba da baiti na gaba insha Allah ta'ala. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: ورئيا على إظهاره وادغامه، وبعض بكسر الهاء لياء تحولا، كقولك أنبئهم ونبئهم. Na ya kamata a tsaya dan ma'ana ta fito daidai. Ya ce wa ri'iyan, kalmar ri'iyan, ala izharihi wa idghamihi, wato ana iya izharinsa kuma ana iya idgaminsa. Wanda ya izhari yana da hujja, wanda ya idgami ma yana da hujja. Idan muka ɗauki kalmar ri'iyan, za mu ga can ya ce fa abdilhu anhu harfa maddin musakkinan wa min qablihi tahrikuhu qad tanazzala. Kaga anna alhamza tana da mi sukuni, qablaha mutaharrik. Ka ka'ida shi akan mazhabul qiyasi, mi za mu yi? Za mu ɗauki sukunin alhamza mu mayar ga al-mutaharrik qabla, sai ya koma riya. Za mu ce riya ko? To wannan kaga shine izhari din. Wanda izhari ya ɗauki cewa wannan hukuncin ne na wato fa abdilu an harfu mad musakin, sai a ce riya. Shi ko wanda ya idghami, ai can ya ce wa ma awwal mithlain fihi musakkanun fala budda min idghamihi mutamathila. Kan ka ce riya, ga yawon alula asakina wa thaniya mutaharrika, sai ka ce riya. An fahimta ko? To shine ya ce wa riyan ala izharihi wa idghamihi. Yace wa ba'dun bi kasrin ha liya'in tahawwala, ka qawlika anbihum wa nabbihum. Kaga anbihum, anbihum shi ma kaga alhamzatu sakina wa qabla ne mutaharrik. To ga mazhabul qiyas mi zamu yi? Zamu yi ibdalin wannan alhamza ta kuma mi ya'u, mu ce anbihum, anbihum. To ka'ida ita hum hum ɗin nan, idan aka ce lahu, innahu, lahuma, lahum, lahunna, aha, ka'ida ta wato tana zama wato mai dhamma, tana zama mai dhamma. Ya ina ne ake samun hawan ta kuma da kasra? Idza sabaqaha kasrun aw harfun sakin, aw ya'u sakina, kamar fihi, bihi, alaihi, ilaihi. Yawwa, to kaga nan wurin asalin shi an bihum, to da aka yi ibdali sai koma ya'u. Kaga an bihum ai qabla al-ha'i harfun sakin, zai zan da zama din shi. To amma sai muka yi ibdalin wannan alama ta koma ya'u, kaga ya zan qabla al-ha Ya.
ya. Sai ta zama
sai kuma an bihim. To saboda wanda suka ce an bi, ya ce wa ba'dun bi kasrin ha liya'i, ya ce suna ma ya ha'un kasra saboda ibdalin aka yi ya'u. Sun ɗauki cewa tunda yanzu ya da aka yi ibdali ya'un ta koma qabla ha, to shi sai koma ga wancan ƙa'ida, sai a ce an bihim, an bihim. Wadda da cikin suratul Baqara, an bi qala ya Adamu anbihim Bi asma'ihim.
bihim bi asma'ihim.
Anbihim, shi kuma wa nabbihim na cikin suratul Qamar, suratul Hijr, wa nabbihim an dhayf Ibrahim, wa nabbihim anna al-ma'a qismatun. To kaga wanda yake muna magana akan waqafi, za mu tsaya akan kalmar nabihim din ne. Wa nabbihim, wa anbihim, anbihim, wa nabbihim. Akan mi hujjarka? Wannan yawon da ta zo a wannan. To su ku wayanda suka ce suka bashi suka tsaya, wato kenan yana da huska biyu. Wani suka ce nabihum, Sun ce ai aslin alhamdu aslin ita yawon din ba asliya ba ce, arida ce. Saboda ka tuna aridi bai sa a canza abu, tuna arid ne ba asli ba ne. Sun tsaya wasu nabihu. Saboda ka wanda ya karanta, idan ka ji mutum yana karatu da qira'a Hamza, ya zo wajen waƙafi akan qala ya adamu anbihum, fuska ce, akwai dalili akan ta. Qala ya adamu anbihim, kuma fuska ce. An fahimci wannan ko? To shine ya ce wa ba'dhum bi kasri hadiya in tahawwala qawlika anbihum wa nabbihum. Sai sharhin da malam zai muna ya ce inda alwaqfi ala kalimati ahsanu athathan wa ri'ya a cikin surati Maryam bi ibdali hamzati wa ri'ya ya'un sakina fa yajuzu fiha wajhani, huska biyu ce: al-izharu nazaran li anna al-asla li anna asla hadhihi al-ya hamza. Asluha hamza, sai za a yi izhari kace wa riya, shikenan. الثاني الإدغام نظرا لالتقاء ياءين أولاهما ساكنة فتدغم الأولى في الثانية، وهذان الوجهان جائزان في كلمات تؤوي. Nan Imam Shatibi ya kawo ri'iyan kawai, amma a cikin Taysir na Abu Amr Dani ya ƙara da tu'uwi da tu'wihi da rubiya. Su ne masu wato da hukuncin da aga ri'iyan shi aga tu'uwi da tu'wihi. An fahimta ko? Kana cewa wa fasilatihi allati tuwi, wa fasilatihi allati tuwi, tuwi, tuwi. An fahimta ko? Duk wanda ka ɗauka.
Shine ce magana wa tu'wi wa tu'wi.
Eh, akhaffu fi hamzihi, eh, hamzi shibhu al-ibtida. Na'am, an fahimci wannan ko? To shine ya ce wa na'am, nan ya ce ai wa ma mathalaha, ya ce fi kalimat tu'wi wa tu'wi ar-ru'ya wa ma mathalaha inda al-waqfi bi ibdal hamzati fiha wawan fataqulu tuwi tuwi bil idhar wa taqulu tuwi bil idgham, wa hakadha fi baqiyati al-kalimat. وقوله وبعض بكسر الهاء لياء تحول كقولك أنبئهم ونبئهم. يتي أن الوقف على كلمة أنبئهم سورة البقرة، وكلمة نبئهم ونبئهم في سورة الحجر والقمر بإبدال الهمزة ياء مدية ساكنة يجوز فيها في الهاء وجهان: الأول ضم الهاء هكذا أنبيهم، وإليه ذهب جمهور أهل الأداء عن حمزة. جمهور أهل الأداء لك حمزة سنت في أكان أنبيهم akan asali, kuma ita ce mazhaba ta Abul Fath Faris. Abul Fath Faris wa ita ce mazhabarsa. الثاني نبي كسر الهاء نظرا لكونها سبقت بياء مادية فتقف هكذا أنبيهم، وهذا مذهب أبي الحسن طاهر بن غلبون. Da kowace mazhaba ce wadda take ta mu'tamadi mai ƙarfi wanda umda ne akan wannan babi. Sai ce wa qad rawaw annahu kana bi annahu bil khatt kana musahhila, wa qad rawaw annahu bil khatt kana musahhila, fa fil yayli wal wawi wal hath rasmahu wal akhfash ba'da al kasri dha dhammi abdala. Yace wa qad rawaw, ya ce wasu marwayata daga Imam Hamza sun ruwaito annahu shi Imam Hamza bil khatti kana musahhila, ya kasance yana tashilin, wato yana tashilin alhamza idan ta kasance akan rasmul Uthmani. Yasa na da mana ce muku mazhabi uku ne: al-madhhabul qiyasi, al-madhhabul rasmi, al-madhhabun nahwi. To wannan shine al-madhhabul rasmi din. Duk inda alhamza ta zo, idza rusimat alhamzatu ala al-ya'i, to zai yi tashilin ta akan ya. Wa idza rusimat alhamzatu ala al-wawi yusahhiluha على الواو، وإذا رسمت الهمزة على الألف يسهلها An fahimta ko?
على الواو. على الألف.
To shine ce rawahu annahu bil khatt kana fa fil ya yali, wato aya yatba'u yali daga yatba'u ne, fa fil ya wal wawi wal hadfi yatba'u rasmahu, shine maf'ulin yali din. Eh, an fahimta ko? Fa fil ya wal wawi wal hadfi to yatba'u rasmahu, ay yali rasmu yatba'u rasmahu. Shi ko al akhfash ya ce wal akhfash ba'da al kasri ghaddan abdala. Shi ko Akhfash, Imam al-Akhfash an-Nahwi wanda aka sani, shi kuma ya ce ba'da al-kasri ghaddan, wato al-hamza wata zo qablaha kasra ko al-hamza wata zo qablaha dhamma, to zai ibdalinta biya'in, zai ibdalinta da ya'un, wa anhu al-wawu da kuma wawan, wa fi aksihi sai ya akasa. Yace wa man haka fihi ma kaliya wa kalwawi a'dala, wanda ya hikaito cewa ga waɗannan din za a yi wato juya su kamar yawon ko wawan, to ya zo da abin da ke mai wahala.
Wanda zai ƙara mana bayani zan fahimci da abin yake. Yace akhbara anna an-nazim, أخبر الناظم أن بعض أهل الأداء من المغاربة، أهل الأداء من المغاربة مثل مكي ابن أبي طالب، yana cikin maghariba, wa Faris ibn Ahmad, Faris ibn Ahmad, wal Hafiz Abu Amr da Abu Amr da suna cikin maghariba, wal Imam Shatibi, da Imam Shatibi ma naqalu an Hamza annahu kana yatba'u rasm al-mushaf al-Uthmani halat al-waqf. Wannan duk halat al-waqf ne ake magana. Yace fa idza rusimat al-hamzatu ya an waqafa alaiha bil ya. Idan aka yi rasmi al-hamza akan rasmul mushaf, an aza al-hamza akan yawon, to zai tsaya akan ta da yawon. Wa idza rusimat al-hamzatu wawan, idan aka yi rasmin al-hamza akan wawu, to zai tsaya gare ta akan wawu. Wa idza wa ma lam tursam fihi lil hamza, wani kuma da ba ala ta akan hamza, tana kamar irin mustahzi'una, kaga ba bisa ga alhamza yau, kaga tana tsakiya, ba ala ta akan wannan ba, to waqafa alaihi bil hadf, Zai tsaya akan ta akan harfi, ba zai tsaya akan zai harafin ta kawai.
Sai ya goge shi.
Eh, shine ya ce, shine yake magana, ya ce wal hadfi wa fafil ya yali wal wawi wal hadfi. An fahimta ko? Wa lam yadhkur an-nazim naw' al-hamzati allati tuktabu ala alif li'anna takhfifa la yakhruju an rasm al-uthmani, la ita alif da ba ciki, la takhfifin ta bai ta dama akan rasm al-uthmani. An fahimta ko? Yace fa imma an tubdal alif, ita dama al-hamza ko da ibdalin ta alif nahwa iqra in nasha, wa imma an tusahhala bayna al-hamzati wal alif, sal.
Sala.
Sal.
Sala.
Eh, وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم سال سكنا. أما يقول وإذ تأذن، وإذ تأذن. وعلى كلتا الحالتين يكون تخفيفها موافقا لرسم العثماني. إذا ما بتنسى ko ibdala an kai ko takhfifin ta an kai, yana nan dai akan rasmi ne, bai sabawa. Ti wajibu an yu'lam, ya ce ya kamata a san annahu laysa al-maqsud bi hadha al-madhhabi, shine madhhab al-rasmi, ya ce anna kull hamzatin rusimat, ba shi ana nan cewa duk alhamza da an rasmin ta akan ya taqifu alaiha bil ya. Duk da ya ce ma Imamu Hamza ina an rasmin alhamza akan ya yana kifto, amma ya zan sama'an, ba wai kiyasi da kai ko kace duk inda ka gani, a'a, wanda an jiya akwai nakali daga Hamza akan wannan, don ba dukan su ba, akwai wanda an yi rasmin su akan nan kuma bai tsaya a gare su akan ya misali. Yace wala kullu hamzatin rusmat wawan taqifu alaiha bil wawi, wala kullu hamzatin lam tursam laha sura taqifu alaiha bil hadfi. Yace wa innamal amru mawqufun ala sama. Yace a wannan abu ne wanda ke yana tsayawa ne akan sama bi sihhatin naql wa thubuti riwaya, sai ya zan in an ji daga Hamza din kuma an samu ingancin tabbacin riwaya daga wurin sa. Yace fa mathalan, ya ce ga misali zai baka kalmatu abna'ukum, rusimat alhamzatu ala alwaw, amma bai hadfi, bai abana, bai ibdalinta, sai dai tasiri abna'ukum, abna'ukum, bisa ga wancan ayat tamu. Wa in harfu maddin qabla hamzin mughayyarin yajuz qasruhu wal maddu ma zala a'dala. Abna'ukum, abna'ukum. Nan ma ga baitin mu da ya gabata, me ya ce wanda cikin wannan babi din ai ya kawo irin wannan.
Can na farko.
Eh, ga yana yake cewa
Fa abdilhu anhu harf mad.
Ba shi ba ne wanda ke cewa wal maddu ma zala a'dala. Ina ne baitin yake? Ya wa yubdilu mahama tatarra mithluhu wa yaqsuru aw yamdi ala al madd atwala. Aga yana kama da wancan wa in hamzu maddan qabla hamzu mughayyir wa in harfu maddan qabla hamzu mughayyir yajuz qasruhu wal maddu ma zala a'dala wa yaqsuru aw yamdi ala al madd atwala. To shi da ɗaya ne. To kaga abna'ukum, kaga qasr kenan. Abna'ukum, abna'ukum. An fahimta ko? Haka shi ma mahama tatarra mithluhu duk shine mahama tatarra as-sama, as-sama, as-sama wa yaqsuru aw yamdi ala al-madd atwala. Shi kuma cewa in harfu madd qabla hamz mughayyir yajuz qasruhu wal madd ma zala adala. Kamar wannan kenan. Mun fahimci wannan ko? Yace rusimat al-hamzatu ala waw lakin la yasibu qaf alaiha bil wawi. Wa kalimatu khaifin, kaga khaifin rusimat al-hamzatu ala ya, amma bai yiwa tsaya akan ya, baya ibdali. San cewa da na yi hamza ga rasmi ba da rusimat al-hamzatu ba yana can nashi tasiri ba tasiri yake ba, afwan, ba tasiri yake ba, yana ibdali ne idza rusimat, amma kuma mawqufun ala sama'i bi sihhati an-naql wa thubut riwaya anhu. An fahimci wannan ko?
To kamar misali ce khaifin, kaga ta ma rusimat al-hamzatu alliya, kuma ga Imam Hamza bai waqafi gare ta akan ya, sai dai ya tasiri khaifin, khaifin. An banci wannan ko? Haka ne ya ce wa kalimatu ja'ukum, ita kuma lam tursam laha sura, kaga ba kai Allah take ba, lam tursam. Kaga ga wannan mazhabar, ga wannan mazhabar rasmi hasbi zai yi, amma kuma ga hamza bai harfinta. Yace lam tursam laha inma kutiba ala sathi, wa ma'a dhalika la yasihhu al-wuquf 'alayha bil harfi li'annahu lam yathbut dhalika an ahad min a'immat al-qira'at. Kake na abun mawqufun ala as-sama' wa sihhat an-naql an Hamza. Yace awalan, abu na farko zai ƙara wani bayani, ya ce wa qad hasara ulama al-qira'at al-kalimat, da ka karkice zai kawo masu gaba ɗaya al-muttafaq ma da al-mukhtalaf, wa'anda ake yi din, wanda ake Imam Hamza din ke wannan din. Yace wa qad hasara ulama al-qira'at kalimat allati rusima hamzatuha fi al-masahif bil wawi wa ja'at al-hamzatu fiha ba'da al-alif ala an-nahw at-tali: fikum shuraka shuraka. An fahimta ko? Kaga wannan abu rusimat alal wawi alhamza, za ka ga za ka yi ibdali. Ha, kun fahimta ko? Shurakau shurakau am lahum shurakau shurakau fi amwalina ma nasha'u ma nasha'u. فقال الضعفاء شفعاء وكانوا نشكسة الروم لهو البلاء المبين صافات وما دعاء الكافرين دعاء سورة غافر ما فيه بلاء مبين دخان ما فيه بلاء ما فيه بلاء إنا براء منكم زكتي براء براء جزاء الظالمين سورة المائدة جزاء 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 كإبدالي. إنما جزاء الذين يحاربون الله إنما جزاء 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 وجزاء سيئة وجزاء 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 وأنهم كلها عند الوقف خالدين فيها وذلك جزاء وذلك جزاء. فقد رسمت الهمزة في المواضع المذكورة اتفاقا، وأنه متفق له، وزيد بعدها ألف ولم يرسم قبلها ألف كبيرة تخفيفا. Wannan duk kana karatu da ruwaya ta qira'a Imam Hamza za ka yi waƙafi gare su akan wannan. Mun fahimci wannan ko? Yace amma mawadi'ul mukhtalaf fi rasm al-hamzati fiha ala wawin fa hiya ala nahwi. Wannan mukhtalaf ne. Ga wasu masahif za ga ayin su akan alhamza, ga wasu kuma ba. Saboda ka wanda yayi kan ga karatu ya tsaya bisa ga wannan ka'idar, to kila masahif din shi ayi wannan ba za ka zarge shi ba. Wani kuma bai ba da mukhtalaf ne. Jaza'u man tazakka naske so ta tsawa zalika jaza'u man tazakka, da kuma jaza'ul zalika jaza'ul muslimin li yukaffira Allahu wa tasawtu zumar falahu jaza'an lil husna. Yace wannan khasun bi Hisham, dan shi Imam Hisham shike da wannan, shike da wannan jaza'an lil husna, dan haka ba haka yake karanta mishi. An fahimta ko? Yace ulama bani Isra'il shi ma innama yakhsha Allah min ibadil ulama wa'annan anba'u ma kanu. Wannan guda bakwai su ne mukhtalafun fiha, suna da saɓani akan wato ga wasu masahif za ga an rubuta su bil hamzi ala alwawi wa ba'dha lam tursam ala alwawi. An fahimci wannan ko? Saboda haka in ba a yi rasmin ta me ake yi idan lam tursam?
حذف.
Hasf. In kuma an yi rasmin ta ala alwawi, to in ka ji wani ya hafu ga waɗannan da mukhtalaf ne, shi Qur'ani shi kila lam tursam. In kuma ka ji wani shi ko yayi ya to kila ga nashi a wannan dan mukhtalaf ne. Wa amma al-kalimatu allati rusimat hamzatuha bil wawi wa lam taqa' ba'daha alif fa hiya yabda'u yabda'u tafta'u yatafayya'u atawakka'u la tadma'u wa yadra'u qul ma ya'ba'u faqala al-mala.
Duk wa'annan ana ba lam an hamzatuha bil wawi wa lam taqa ba'da alif. Kaga su wa'annan za a tsaya akan su akan me?
Za a alal hamza.
Kan
Alal ba alal waw ba.
Alal hamza.
Yanzu qala al mala, qala al mala.
Alal alif.
Eh.
Alal alif.
Ai kulli ya ce wa amma al kalimatu allati rusimat hamzatuha bil wawi wa lam taqa ba'da alif. Ga wasu masahib za ga qala al mala, ga wasu masahib za a ga cewa akwai inda ba sa akan wawu ba. Waɗanda ya hitan ma da waɗanda su ayan su ne akan wawu. Kun fahimta? Yanzu tafta'u ɗin ga tafta'u za ka tsaya gare ta ne akan wawu saboda alhamdulillah rusimat alwa. Tafta'u tadhkuru Yusuf, yabda'u haythu ma warada fil Qur'an, atawakka'u, duk za taqifu alaiha ala alwaw li'anna alhamzata rusimat ala alwaw. لفظ أو من ينشأ، لفظ نبأ في ألم يأتكم نبأ الذين، سورة إبراهيم وسورة فاطر، نبأ الخصم، نبأ عظيم، الموضع على سورة أي كاغا yanzu akwai naba'u a cikin suratul Safi, ai kalam to sam al-wawi ke yasa bai kawo ta ba. Ya kawo waɗanda ayin rasmin su ne akan wawu.
Okay, na'am.
Kun bace bayanin ko?
Akwai
Yace walakin warada walakin lafzu naba'ul khasmi kutiba fi ba'd al-masahib bighairi wawin wa fi mu'dhamiha bi wawin. Kaga mukhtalaf ne.
Na'am.
Wa warada khilafan fi lafz yunabba'u al-insan, suratul Qiyamah, kutibat al-hamzatu ala ba'd al-masahib bil wawi wa ba'dha bidun waw. Akwai yasa ke kama saɓani dan kaka ji wani ya kace ga to mukhtalaf ne dama. Wanda akid muttafaq shi wannan da kaji mutum ya to ya saba dan wanga muttafaq ne. Ittafaqu ala rasmiha ala al-hamz ko ala alif ko ala al-waw.
Na'am.
Ko ala al-ya kai. ثانيا الكلمات التي رسم همزتها بالياء وقبلها ألف باتفاق فهي من تلقاء نفسي. Kaga an yi rasmi alhamza akan me?
Akan ya.
Akan ya. To ya zaka tsaya akan ta ga hamza?
Aliya.
Ga wannan mazhabin ar-rasmi aliya min tilqai, min tilqai.
Na'am.
An bai da ko wa itai, wa itai, wa min anai, wa min anai, aw min warai, aw min warai. An bai da ko?
Na'am.
Amma al-kalimat al-mukhtalifa fi rasmi hamzata بلقاء ربهم، بلقاء ربهم كافرون، ولقاء الآخرة الموضعان بسورة الروم، فرسمت الهمزة في الموضعان في بعض المصائب بالياء وفي البعض الآخر بالياء.
نعم.
كما كان كاسن قاعدة إذا ذا مختلف ne. أما كلمة من نبأ المرسلين، ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم، سورة الأنعام. Ya ce فرسمت في جميع المصائب بالياء. سواء من نبي، من نبي، من نبي، هكذا كانت تاشي. والله أعلم. Ya ce وقوله والأخفش ذا الضم بعد الكسر ذا الضم أبدله.
بعد
والأخفش بعد الكسر ذا الضم أبدله بياء وعنه الواو في عكسه. Haka magana take.
نعم.
أي أن الإمام الأخفش النحوية كان يبدل الهمزة المضمومة الواقعة بعد كسر ياء خالصة. Duk inda aka samu alhamza madmuma ba'da kasr, to zai juya ta, zai gayyara ta, ta koma mi, zai ibdalinta ta koma mi, ta koma yawa.
بعد الكسر
Misali, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uk, zai ce sanuqri'uk. Kaga ya saba wancan mazhabin, ya saba mazhabul qiyasi. Daga mazhabul qiyasi ya za mu karanta shi?
Sanukuri.
Eh?
Sanukuri.
Alhamza madmuma ce qabla kasra.
قبلها كسر.
Yana cikin wa fi ghairi hadha bayna bayna wa mithluhu.
Tasiri ke.
Tasiri zami sanuqri'u, sanuqri'u, saboda ita ga tasiri ana diba shakalin kaga dhamma ne, sanuqri'u ga mazhabul qiyasi.
Abin nan.
Amma ga yanzu mazhabul nahwi shine mazhaba ta uku. Da mana mazhabul rasmi ya ce wanda muka faɗi yanzu, muna mazhabul qiyasi wanda muka yi tukatun da muka yi, muna da mazhabu an-nahwi shine na Akhfash. Shi yake cewa sanuqriyuk, ya sa mazhabul qiyasi, ya sa mazhabul rasmi. Al-khati'un yaqra'u al-khatiyun. Ga mazhab ar-rasmi ya zama karanta al-khati'un?
الخاطئون.
Eh?
بين الواو والتسهيل.
Al-khati ga mazhab ar-rasmi ya ce.
رسمي.
Eh.
Za a Hasfu za a
Eh. Hasbi za mu yi saboda ba kan hamza ke ba, ba kan al-khati'un satar ke tsakiya yake, za mu ce al-khati'un. To ga mazhabin rasmi abin nan al-qiyasi ba.
Shi kuma tasiri
Al-khati'un, al-khati'un.
Bayna bayna.
Bayna bayna zamu karanta shi. Kun bayyana wannan? To sai mustahzi'un ya qarwa inda al-waqfi mustahziyun.
Mustahziyun.
Da ya ce dhaddammi dhaddammi ba'da al-kasri abdala biya'i. Amma yadda ko yace wa anhu al-wawu fi aksihi. To me aka sensa? Aka sensa yace wa idza ja'at al-hamzatu maksura ba'da dhammi abdalaha wawan khalisa. Kaga a samu alhamza ta zama ainihin me aka sin dhamma kasra.
ba'da Kasra.
An fahimta ko? To qabla hawa can menene? Kasra me qabla hamza?
Dhamma.
Eh?
A kasra ce mustahzi.
Mustahzi'un kasra ce. To me aka sinta?
Dhamma.
Dhamma. Kaga su ilu misali.
Su ilu.
Su ilu sai aka si shine ce wa miya ne wa wawu wa anhu wawu fi aksihi.
Ƙwarai.
Sai ce suwilu suwilu Suwilu.
suwilu.
Kaga wannan ya sa a mazhabin rasmi gaba ɗaya.
Suwilu.
Dan ga alhamza su ilu ana ta ne akan ya, amma ya zama mai tawawu. Eh, muke a ce suwilu sai ce suwilu. Kaga mazhabin nahwi ya sa ma ka'ida ta rasmi, ya sa ma ka'ida ma ta qiyasi din. To haka ya karanta shi al-Akhfash an-nahwi. Thumma su'ilu al-fitnata la ataw thumma suwilu thumma suwilu bil wawi zai ibdalinta. Wa idha al-maw'udatu suwilat suwilat, haka ke karantawa. Amma jana ko yace wa man haka fihi ma kaliya wa kalwawi a'dala, ay man qala bi tashil al-hamzati al-madmuma ba'da kasrin, al-hamma madmuma ba'da kasrin, kamar mustahzi'una ga hamza madmuma ba'da kasrin. Man qala bi tashiliha wa nahwiha da ire-iren ta bayan al-hamzati wal ya, yace mustahzi'un, wato ay tashilin ta da mustahzi'un, yace wa tashil al-maksura ba'da dhammin su'ila, yace su'ilat. An fahimta ko? Yace to bayan hamzati wal wawi suwilat, yace ai tasirin alhamza ta mustahzi'una baina hawa baina za a ce mustahziyun, ko kuma a ce su'ilat, ai tasilat ce suwilat. Yace qad ata bi mushkil A'dala da haka su'ilat ai ga tasili me ake diba wal musahhal yani wal ibdal mahdhun.
a'dala. والمسهل بينما هو
hamzu wal harf alladhi minhu mushkila. Kaga za mu je su'ilat zai kasance ga qiyasi su'ilat. Mustahzi'un ya zai kasance ga qiyasi zai zama mustahzi'un, saboda mai alhamza tana da mai dhamma. To amma sai ya ce a juya mustahziyun.
Shi kuma ta ce
suwilat, to ce a tabi amrin mushkil mu'dal kuma wa amrin mu'dal la yumkin tahqiquhu li'annahu min al-ma'ruf an tusahhil al-hamza أن تسهيل الهمزة يكون بينها وبين الحرف الذي تشكلت منه حركتها، فالمكسورة تسهل بين الهمزة والياء، والمضمومة تسهل بين الهمزة والواو، والمفتوحة بين الهمزة والألف. Kaga sa wannan ka'ida din. To ya zo da abu wanda yake ba a san da shi ba, wanda babu shi a cikin kutubul qira'at, saboda abu ne wanda yake mu'dal, mai wahalar ganewa.
Don haka ba za a
Ba za a yawwa ya bugar da shi ne. Shine yace ya kawo cewa ai ya zo da abun da ke mu'dal.
Gaskiya ne.
Yawwa, to shine ce wanda ya kaito wannan, wanda ya kaito haka nan gare su, to ya zo da abu wanda ke mu'dal, abu mai wahala, wanda ba wa man haka fihi ma kan ya kaza a'dala, ai ya riga ya zo da abun da haka ne ba doka ce. Allah sa mu gani. Yace wa mustahzi'una al-hadfu fihi wa nahwihi wa dammun wa kasrun qablu qila wa ukhmila. Yace wa mustahzi'una, kalmar mustahzi'una wanda ya zan alhamda ta ba akan wawu take ba, to alhadfu fihi, wato za a yi hadfu gare shi ga wancan wato Mazhabar rasmi wanda Imam Hamza ke a kansa, wa nahwihi da makamantan shi, wa dhammun wa kasrun ha qablu qila wa ukhmila.
Mazhabul rasmi.
Wato wannan dhamma din da kasra wadda can da aka ce to ce ayi ikhmalin su waccan magana din, ayi ikhmalin waccan magana wanda suka ce a ce mustahziyun ko a ce a menene maliyun, yace qablu qila wa ukhmila, an faɗe shi amma abu ne muhmal, ba za a yi amfani da shi ba. To shine ma da yace warad an Hamza annahu kana yaqifu ala kalimati التي أتت فيها الهمزة مضمومة بعد كسر ولم ترسم لها صورة، tana akan satar في المصحف، نحو مستهزئون، فمالئون، الخاطئون، أنه كان يقف عليها بحذف الهمزة ويضم ما قبلها. Saboda in ai haka ya tsaya akan ya tsaya akan alhamza, ya bi ya tsaya kan tunda harfin take. To in aka yi harafin alhamza, aka yi harafin alhamza, zayin biya za a ne.
To lalle.
Kaga to shine sai ce sai a mai da zayin da dhamma, sai kuwa mustahzun. Da in aka yi tsaya akan harfin ne za a yi, to ai za a kuma kasara gare.
Gaskiya.
To shine yake magana, yace wa yudammu ma qablaha ba'da hadf al-hamza, yudammu ma qablaha.
Mustahzun.
An fahimta ko? To shine dan sauƙaƙawa ne. Yace warada an Hamzata annahu kana yaqif al kalimat allati atat fiha al-hamzatu madmuma ba'da kasr wa lam tursam laha sura fi al-mushaf, nahu mustahzi'un al-khat, annahu kana yaqif alayha bi hadf al-hamza wa yadhummu ma qablaha. Wa qawluhu wa kasrun qablu qila wa ukhmila, ay man qala bi hadf al-hamzati fi al-amthilati as-sabiqa wa ibqa'i ma qablaha maksuran. Akwai suka tai akan cewa ai za a yi ibqa'in wannan kasra, ba za a canza ta ba.
Mustahzi'un.
Kama kana qabla hadf al-hamza, kama yadda take tana nan mustahzi, a ce mustahziyun, mu ko to mustahziyun, kaga ne ma yiwa. Yace fa qawlu ghayru sahih qiyasan wa riwayatan, da qiyasi ma ga riwaya. Shine yace wato da gabaitin yace wa dhammun, ay wa mustahzi'un al-hadf fihi wa nahwihi wa dhammun, sai ka tsaya nan. To sai ce wa kasrun qablu, wato qabla hadf al-hamza, qila wa ukhmila. An faɗi wannan magana amma an yadda ita, shine ikhmalin ta da aka yi.
Tun
farko ya yi raji.
Yau wato shine ya gani ko yace wajen zalika ashara nazim ila hadha al-qawl bil ikhmal, ay at-tark, wal alif fi ukhmila al-itlaq. Wal khulasa, ma nadhim al khulasa fi lafz mustahzi'una wa babuhu, yace fi lafz mustahzi'una wa babihi nahwu al khati'una, famali'una, muttaki'una, anna fihi thalathatu awjuh inda al-waqf li Hamza, wasu uku gare ka. Al-awwal تسهيل الهمزة بينها وبين الواو على المذهب القياسي، مستهزون، مستهزئون، مستهزئون. كاكا كسرت لنا كا تسهيل الهمزة zuwa gami واو. الثاني إبدالها ياء خالصة على المذهب الأخفش النحوي، المذهب النحوي كده. كتي يا مستهزئون، مستهزئون. المذهب الثالث حذف الهمزة وضم ما قبلها على المذهب الرسمي والإمام حمزة، مستهزون. هذه الأوجه الثلاثة الثابتة لكلمة مستهزئون ومتكئون عند الوقف عليها عند الإمام حمزة الكوفي. أما لفظ الخاطئين ودأ الدياوة تكون باواهم با، فيوقف عليها بوجهين. نبرغ تسهيل الهمزة بينها وبين لا المذهب القياسي. الخاطئين، الخاطئين، الخاطئين. أم فهمتكم؟ ثاني بيو حذف الهمزة على المذهب الرسمي لأنها لم ترسم لها صورة. الخاطئين، الخاطئين. أم فهمتكم؟
نعم.
أم فهمتوا؟
نعم.
وبعد أن ذكر أنواع تغيير الهمز على المذهب القياسي والمذهب الرسمي والمذهب النحوي، وبين أحوالها جميعا سواء المتوسط منها والمتطرف، انتقل عن حكم الهمز المتوسط بزائد. Akwai hamza kuma mutawassita da akwai za'id, akwai zawa'id. Amma yadda kuma to shine cewa ma fihi yulfa wasitan bi zawaidin dakhalna alayhi fihi wajhani u'mila kama ha wa ya wal lam wal ba wa nahwiha wala ma li ta'rif liman qad ta'ammala. Yace ذكر الناظم في هذين البيتين حكم الهمز المتوسط، الهمز المتوسط بدخول aka ta zama mutawassida بدخول أحد الحروف الزوائد. حروف الزوائد ne suka shiga suka mai da alhamdu mutawassida, da ba dan su za ta zama ita ce mubtada'a. An bayyana ko shigar su suka mai da tsakiya ala awwal kalima, fa yajuzu fiha wajhani inda al-waqf li Hamza, suna da huska biyu. Al-awwal at-tashil, وهو مذهب أبي الفتح فارس، أي تسهيلي. ها أنتم أتي ها أنتم، ها أنتم، لا أنتم، لا أنتم مثالي.
Yace litawassutihi bi dukhuli zaid alayhi, saboda wato kasancewa ita alhamza ta shiga tsakiya saboda shiga zaid akan ta. Ai ce ya muna magana akan azzai irin su mala'ika, irin su mala'ika, me ya ce ga baitin da ya gabata?
Tasiru.
Eh?
Tasiru.
Yace a siwa annahu min ba'di ma alifin jara yusahhiluhu mahma tawassata madkhala. Shi za mu ɗauko ba an gane ko? Ta ya ce wal huruf az-zawaid athani at-tahqiq, waska ta biyu tahqiqi, wa madhhab Abi al-Hasan Tahir ibn Ghalbun, wannan madhhab ta Ibn Ghalbun akan cewa ai tahqiqi kuma an hamza ta din kace ha antum la antum, tahqiqi kamar yadda Hafsu ke karantawa. Yace da kawai hamza waqi an awwal kalma wala i'tidada biz za'id, ya ce domin azan ta zan wato farkon kalma kun ba a kula da abin da ke za'id ne da ha antum kawai. Wal huruf az-zawaid, to zai faɗa mana wannan harufa ne az-zawaid din. Yace allati dakhala al-hamz, wani harufa ne zawaid suka shiga akan al-hamza, faja'alatu mutawassitan, ta sai al-hamza ta kuma tsakiya ashara fil qur'an, guda 10 ne. Ha'u tanbih, ha antum, haula. In kana karatu ga qira'a hamza kana da wajhani, at-tashilu aw at-tahqiq, wajen waqafi akan su. Amma yanda ko zaka ce ha antum haula haula haula, amma yanda ko kuma ha antum haula.
Na'am.
Kai tasiri ko ka ce kamar kowa ha antum haula.
Na'am.
An bayyana ko? Ya unnida, ya Adam, ya Ibrahim, wal wajhan al walidan. Na'am.
Wajen haula.
Na'am.
Hukuncin na wurin alhamza ta ɗaya.
A wajen alhamza ta farko, ba wancan na ƙarshe ba. Na ƙarshe ya ga ka san hukuncin shi.
Hisham kenan.
Eh, wancan wajen waƙafi akan la'i ɗin. Shi kuma ga wani hukunci ne daban. Kana da qasru, kai za ka yi ibdali la, saboda alhamza ta zama ta tsarifa. Kaga Hisham ya tare da shi. Za ka yi qasru ko ka yi mi ko ka yi ibdali, za ka yi qasru ko tawassul ko mad, amma akan mi, akan ibdali, la la la, duka ba tare da tsakan alhamza ba. Muna magana ne akan wanga haɗin na farko. Ya unnida, ya Adam, ya Ibrahim, wal wajhanu walidan fihi at-tahqiq wa at-tashil bayna bayna ma'a al-madd wal qasr fi hal at-tashil. Za ka yi al-madd wal qasr sannan kai tasiri, ko kuma kai tahqiqi, shikenan ka huta. Ya Ibrahim, ya Ibrahim, tasiri ne. Da shi tasiri ya kula da me? Eh, yawwa, ya Ibrahim, ya Adam, ya Adam. In za ka waƙafi ko ka taƙi ka shi kenan sauƙi, shi ne wani iskali. Allam, abu na uku cikin zawa'id ɗin nan shine lam, la'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim. Eh, wa yakunu fil hamzati inda al-waqfi at-tasil aw at-tahqiq. La'antum, la'antum, la'antum. Sai aliya, ita kuma bi ayyikum, kace bi hayyikum, bi ayyikum. Na.
Alba'u.
Alba, alba ne ko alba? Biyayyikum, ba aliya, biyayyikum, biyayati, saboda can ya ce wa yusmi'u ba'da al-kasri wa dhammi hamzahu la kasrihi dhamman la kasrihi wa ya'an wa wawan muhawwala. Kaga na alba, alhamza ta zama ce
الهمزة مفتوحة. زائدة.
A alhamza mace ce maftuha qabla hami.
كسرة.
Misali ka irin sofiya khatiya, kaga ka ce biyayyikum ga wannan biyayati, biya khalil. An bai ya ce wa yakunu fil hamzi at-taqiqi aw ibdaluha ya'an, yawa, likawniha maftuhatan ba'da kasr, wa yu'khadha min qawl nazim wa yusmi'u ba'da kasr wa dhammi hamzahu lalafati ya'an wa muhawwala. Kaga ya kawo shi. Shi kaga kana da huska biyu, ko kace biyayyikum ko kace bi ayyikum, bi ayati ko kace bi ayati. In kana karatu da qira'awa, qira'a hamza inda ɗauka fi alaiha. Sai na biyar alhamza, a antum, a aslamtum.
في الهمزة الثانية التحقيق والتسهيل. Wannan mun karanta can cikin babu.
Yawa.
Yawa, babu hamzatain Antum, aslamtum, ko a ibdali antum, aslamtum.
من kalima.
Amma dai ga nan ga Imam Hamza akan waƙafi akan su aslamtum ko a aslamtum, wancan ibdalin wani hukunci ne can na su Imam Warshu suke wannan. Sai as-sadis, na shidda, sa'asrifu an ayat sin as-sin sa'asrif saurikum, saurikum ayati, saurikum, wa yakunu fil hamza at-taqiq wa at-tashil. Ko kace sa'urikum ayati, saurikum ayati, sa'asrifu, sa'asrifu. Kun bai ko? Sai na bakwai alkaf, nahu ka annahum faka ayyin, fa yakunu fil hamza at-taqiq wa at-tashil. Sai a ce ka annahum, ka annahum, faka ayyin, faka ayyin. Sai na takwas al'alif, fa'atuhunna, alifatu na wanda ake ja kenan, fa'atuhun, fa'atuhun, fa'atuhun. Sai na tara alwawu, wa antum aakifuna fil masajid ولا تباشروهن وأنتم ولا تباشرون ولا تباشروهن وأنتم.
نعم.
Fuska biyu. والقاعدة ya ce إذا جاءت الهمزة مفتوحة وقبلها كسر، إذن بأيكم، لأبويه، لئلا، فإن الهمزة تبدل عند الوقف ياء خالصة أو تحقق كما يفعل أتسنن.
نعم.
ويكون حكمها في بقية الأنواع التسهيل أو التحقيق. Za a ce biyayyikum, liyabawai, liyalla, tubdal inda alwaqf ya'an khalisa aw tuhaqqaq, wa yakunu hukmuha fi baqiyati sauran anwa wanda ba wannan ba, to hukunci ta tashil aw tahqiq. Amma ga wannan to za a mai da shi ibdal, za a ibdal shi ya'an khalisa. Lam at-ta'rif الآخرة، الأولى، الأنهار، فيوقف على هذه الكلمات وما مثلها بالنقل أو السكت. Wanda ya riga ya gabata gare mu cikin babu naqali harkatul hamza da sakin qabla.
نعم.
Da akan shi al-akhirah, al-ula, al-uli, al-anhar. Amma kalimatu ha maqra'u kitabiya, ba wa ha tanbih ba ne ita suratul haqa laysat laha fi hadha at-tanbih, inma hiya min asl al-kalima, فتكون من باب المد المتصل، ولحمد عند الوقف عليها التسهيل مع المد والقصر. هاهم، هاهم، كهاهم، فيقول ها، فيقول هاهم، فيقول هاهم. An fahimta ko? Hamza yana da wajen wakafi kuma yana da tashili, yana da tashili tare da madamimi, abba ce ai ta haƙiƙi ba, saboda shi ba hawa tambaye ba ne. Da hawa tambaye sai a ce ha'um, shikenan. Amma alwaqfu ala wa'mur fa'tina fa'u alladhi tumina ya salih tina liqa'a na'ti ila alhudatina yaqulu dhalli. Wa fi kulli hadhihi kalimat inna alwaqf li hamza wajhan: al-ibdal min jinsi harakati ma qabla al-hamza, a ce wa mur fatina fa'u الذي تمن يا صالحوتنا لقاء نات لقاء نات إلى الهداتنا يقول ذلي يقول ذلي. An bayyana ko? Duk akan jinsi harkatu ma qabla. Sai huska ta biyu at-tahqiq ga wayannan. Kana cewa wa mu kai waqafi kuma ga hamza. Saboda ni, saboda wannan wawan ne. Fa'u, fa'u, ka tsaya akan wannan, ko ka ibdali ko ka tahqiqi. An fahimci, kuna fahimta wannan karatun ko? Sai ce wa ashmim wa rum fi ma siwa mutabaddilin biha harfa maddin wa'rif al-baba mahfila. Ay ashmim wa rum na ya shigo magana ishmami da rawm, da ana ishmami da rawm ga harufan da suke maksura ko madmuma, rufa'a ko daga fataha ba ai. Yace ayyuhal qari, ya kai mai karatu, kai ishmami ko kai rawm fi jami'i alwayan hamz mutatarrif, Ga dukkan nau'uka na hamzojin da aka ambata wanda a ƙarshen kalma, al-mukhaffaf bi anwa'i takhfif, wanda aka yi takhfifin su da duk nau'in takhfifin da muka faɗa, idza tahaqqaqa fihi shurutur rawmi wal ishmam, muddin ya cika sharuɗa da rawm da ishmam, ma lam tubdalu al-hamzatu fihi harfa madd, muddin da badalin da aka ba madda ba, harfin madda ba ne. Shi harfin madda ba a mishi rawm ko ishmam, domin ya asali ai menene? Fataha ce ai. Yawwa. Fa idza waqafta alaiha bi ibdaliha harfa maddin, ya ce idan ka tsaya akan ta da ibdal ta harfin madda, nahwu iqra, nabbi, shati, yasha, tafta, fala rawma wala ishmam.
Na'am.
Nan kan babu rawm, babu ishmam. Wa inda alwaqfi ala nahwi yawma yafirru almar'u, kaga za ka tsaya mar ga ka'idan mu. An samu hamza madmuma qabla hami.
Qablaha sukun.
Za qablaha kasra, qablaha sukun. Me za ka yi? Za ka yi ibdali ne. Za ka yi ibdalin alhamza. In kai za ka yi naƙali, za ka yi naƙalin harkar alhamza zuwa ga harfin da aka gabanin ta. To in ka za ka ce mau, sannan kuma bai yiwa ka yi waƙafi akan sakin, akan dhamma, sai ka ce mau. An fahimta ko? Lakum fiha dif, duk irin su ne, za ka ce dif. Za ka yi naƙalin harkatul hamza ila sakin qablaha, shine alfa, ka ce difun. To kuma ba zai ka tsaya akan dhamma ba, sai ka ce dif. Falan yuqbala min ahadihim mil, ba ka cewa mil'u. To wa'annan kaga ƙarshe ai dhamma ce, wanda duka dhamma ce. Yace fil kalimat al madhkura wa ma thalathatu awjuh, kana da huskoki guda uku. Al waqf bin naqli ma al iskan, kai waqafi da naqli tare da iskani, kace yafirru al mar'u, lakum fiha dif, falan yuqbala min ahadihim mil. An fahimta ko? Yace sai fuska ta biyu, al waqf bin naqli ma al ishmam, ka yi ishmami saboda dhamma ce, ka ce yawma yafiru al-mar'u, mar'u. An fahimta ko? Lakum fiha dif, dif. Alama yanzu mai sauraron ka ko mai kallon ka zai gano cewa dhamma ce. Dif, ka yi ishmam. An fahimta ko? Falan yuqbala min ahadihim mil, mil. Ishmam kenan. Dama ishara ake yi. Yawwa. Sai na uku, ar-rawm, al-waqf naql ma ar-rawm. Falan yuqbala yawma yafirru al-mar'u, mar'u. Za ka yi, za ka ɗan kyamace. Yawwa, za ka zo thuluthi harka ne. Lakum fiha dif'u, dif'u. Falan yuqbala min ahad, falan yuqbala min ahadihim mil'u, mil'u. Wanda sai akwai wanda akwai zai ji alama da ka a fasha ba, wanda sai ba zai ji ba. To wannan su ne wasu kuki guda uku ga wa'annan. Za a yi ishmami, za a yi rawmu, za a yi kuma naqal ma al-iskan. Wa idza kana al-hamzu majruran, nahwu bayna al-mar'i, bayna al-mar'i, kaga majrur ne. Ha? Bayna al-mar'i wa zawji. To fa fiha wajhan inda al-waqfi. An-naqlu ma al-iskan, bayna al-mar'i, bayna al-mar'i. Sai na biyu, an-naqlu ma ar-rawm, dan kasara ce ba ta da ishmami ita, sai dai rawm. Sai ka ce bayna al-mar'i, bayna al-mar'i. An fahimta ko? Bayna al-mar'i. Wa inda al-waqfi ala nahwi bari'un, an-nasi'u, durri'u. Masa ya ake tsaya gare shi?
Bari.
Bari'u.
Bari.
Mun kawo shi can wurin.
Bari'u.
Za a mai da yawon ko?
Eh?
Za a mai da yawon, a shigar da yawon ciki.
Bari.
Ya, kana kawo da baitin? Ya ce?
Wancan na shaya.
A, wannan dai.
Baiti.
Eh. Yanzu muka yi shi ba. Eh?
Bariyu.
To baiti muka yi ba.
Baiti.
Eh.
A yanzu yanzu ne.
A kawo da baiti. Sai kun koma kun duba. Allahu musta'an.
Wa ma fihi, wa ma fihi yul, a'a, ba shi ba ne.
Wa ashmimu wa rufi.
A, shi bai can farko ne, kun zubo shi.
Gashi nan, wa yudgimu fihi alwawa wal ya'a mubdilan idza zidata min qablu hatta yufassala. Gaba?
A wannan ba za'id ba ne. Wannan asalin kalma ne. Nasi'u. Annasi'u, bari'u.
Ala wazn fa'il.
Kalmar bari'u ce.
Wannan su ne masu ziyada ne.
To haka ya ce wa yudghimu fihi alwaw wal ya mubdilan idza zidata min qablu hatta yufassala.
To shine.
Sai ka ga khati'a, khatiya, hani'a, haniya, Nasi'u, Nasi'u.
Shine nasiyu, nasiyu, Sune. Sune. Sune.
Bari'un.
Wa yudghimu fihi alwaw wal ya mubdilan idza zidata min qablu hatta yufassala. Wannan za'ida ce, bari ala wazn fa'il, annasi ala wazn fa'il, durri'u ala wazn fa'il, durri'u, durri'u ala wazn madha?
Fa'il.
Eh, durri'u.
Fa'il.
Fa'il.
Durri'un, durri'un ala wazni
Fu'i, fu'il.
Fa'il.
Du.
Da.
Eh, fa'il, fa'il ne. Duk za'id ne. Yace fi hadhihi kalma ma mathala al-awwal ibdal hamzati ya ku rinka istidraki an baya, ku rinka kawo su, shi zai taimaka. Da ka kawo baiti za ka gano ga hukunci, amma in ba kai kawo baiti akwai matsala.
Gaskiya ne.
Yace ibdal hamzati ya thumma idgham al-ula fi thaniya ma al-iskan. Bari, bari hukunci na ko kenan yana huska uku: ibdal hamzati ya thumma idgham al-ula fi thaniya ma al-iskan, kamar da ya faɗe shi can wurin. Wa yudghimu fihi al-waw wal ya mubdilan idza zidata Min qabl hatta yufassala.
من قبل.
Bari, annasi. Sai na biyu ibdal hamzati ya an thumma idgham al-ula bi thaniya ma'a al-ishmam. Bari, bari.
Bari.
أن إنما النسي، إنما النسي za a ga shi alama. Durri, durri, an bayyana ko? Sai الثالث إبدال همزة ياء مع ثم إدغام الأولى في الثانية كما دي wancan ma الرب ها إنما النسي، نسي kaɗan zo da suratul harka ɗin ko kuma ne Bari, bari.
Bari.
Rom an bari ko anna Allah bari, bari. Yace amma inda alwaqfi ala nahwi jaza'u shuraka'u ma nasha'u wa akhawatuha fa fiha alwajhu at-tali ala madhhab al-qiyasi ba madhhab ar-rasmi ba. Musamman madhhab al-qiyasi akwai abin da yake ko تبدل الهمزة ألفا مع القصر والتوسط، تبدل الهمزة ألفا مع القصر والتوسط والمد. An fahimta ko? Zai a ce shuraka, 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 ba za a tsaya kan alhamza ba. Tubdal alhamzatu alifan ma alqasr wa tawassul wal mad. Shuraka, shuraka, shuraka. An fahimta ko? أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء، ما نشاء، ما نشاء. كده أما جونكم. وتسهل بالروم مع المد والقصر. Sannan kawo wancan huskoki ne guda uku, to kuma ana yin tasiri tare da rawmu, tare da madad da qasr, fa yakun majmu'ul awjuh khamsa. Kace aw an naf'ala fi amwalina ma nasha'u, ma nasha'u, المد والقصر. وما وأتي هذا الأوجه جائزة في الهمزة المجرورة. Wannan huskokin da ya ambata wasu a gabata sun halatta ga hamza majrura. Min as-sama la sami'u ad-du'a. Amma al-waqf ala al-madhhab ar-rasmi fi kalimati jazaa shuraka wa akhwatuha fiha al-awjuh at-taliya. Wancan akan madhhabu al-qiyasi, yanzu akan madhhabu ar-rasmi, to shi kuma gashi wancan da ya wadi ga sama da la sami'u ad-du'a su ne dai wanda aka wa'ancan kace sama, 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 ko kuma kace sama, kaga hamza ka sa ga kai tasiri sama tare da yin arrom. Rom da kaga ni da zaka yi ne ga yawon da aka yi tasiri. To sai wannan yace ga madhhabul qiyas, ga madhhabur rasmi, al madhhabur rasmi yace hadha, na'am, ina ne muke? Yace al-waqf al madhhab ar-rasmi fi kalimati jazaa wa shuraka wa akhwatha fihi al-awjuh at-taliya. Akan madhhab ar-rasmi, intabihu, al-madhhab ar-rasmi ba al-qiyasi ba. Yace tubdal hamzatu wawan, za a ibdal al-hamza ta koma wawun.
Tubdal hamzatu wawan wawan مع الطول والتوسط والقصر مع السكون، مع الطول والتوسط والقصر مع السكون.
نعم.
شركاء شركاء شركاء، ذاك دولة واو خالص. أم بينكم؟ ثم الإشمام على الأوجه الثلاثة. Sannan wanga wasu guda uku kai ishmami.
نعم.
Shuraka shuraka kai ishmam. Shuraka shuraka.
نعم.
Ishmam kenan. Kun fahimci wannan ko? Yace wa ya'ti ar-rawmu 'ala al-qasr faqat. Shi kuma rawmu ana yi ne qasr. Shuraka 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 ga qasr kawai ake ar-rawm. Fa yakunu majmu'ul awjuh al-jaiza al-madhhab ar-rasmi sab'a. Kun ga uku wa'ancan wanda ya ambata na a mai da shi wawan khalisa tare da sukuni, a yi tul, a yi qasr, a yi tawassul. Kaga uku kenan. Sannan ya ce kuma wannan hukukin dai guda uku a yi tare da ishma, kaga shidda kenan. Sannan a yi huska ɗaya ta kasuru tare da mi wato arraw, kaga sun an samu huska bakwai. Wa fi lafzi min nabai bi suratul an'am wa laqad ja'aka min naba'il mursalin wa in kana kabura alayka iraduhum, ko bi suratul an'am ya ce inda laqafi al madhhab al qiyasi, ga madhhab al qiyasi tubdal hamzatu alifa, تبدل الهمزة ألفا لأنها رسمت على ماذا؟ لأنها لم ترسم، لم ترسم. Da an rusa rasminta akan ya to akan ya akan mazhabin rasmi, to amma sai zan lam sawaka zai hasbinta, eh zai ce min ba kawai. To ya ce al-alif tumaddu bi miqdar harakatain. Wa laqad ji'aka min naba naba, an bayyana ko? ولقد جيءك من نبا كده.
الحذف.
حركتان. أو تسهل مع الروم، تسهل مع الروم. ولقد جيءك من نبي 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 domin kasra gare ta.
Kasra gare ta ƙwarai.
An fahimta ko? To ya ce wa fi lafzi min tilqa'i wa ma mathalahu. Na'am, ya ce wa ala madhhab ar-rasmi, wannan ya huɗu madhhab al-qiyasi. Akan madhhab ar-rasmi tubdalu ya al-khalisa ma iskan wa rawm. Tubdalu ya al-khalisa wacce da muka min nabai din.
نعم.
Tubdalu ya al-khalisa ma al-iskan wa rawm. ولقد جاءك من نبي نبي إسكان مع الرب.
نعم.
ولقد جاءك من نبي نبي يوا.
نعم.
وفي لفظ من تلقاء ما مثل إن الوقف على مذهب القياس تبدل الهمزة ألفا، تبدل الهمزة ألفا مع القصر والتوسط والمد. من تلقاء من تلقاء من تلقاء. أم فهمتكم؟ وتسهيلها مع المد والقصر، هو أي تسهيل انتهى هذا مد القصر. من تلقاء من تلقاء قصر كده. من تلقاء المد. أم فهمت؟ أي تسهيلكما. تلقاء مد، تلقاء قصر، فتكون الأوجه خمسة على المذهب القياسي. مسا مسكا بيركي. وعلى المذهب الرسمي، المذهب الرسمي تبدل الهمزة ياء ساكنة. Ita wannan alhamda din za a mai ta ya'un ɗaurarra ma'a tuli wa tawassut wal qasr. Min tilqai min tilqai min tilqai, wannan alqasr. Min tilqai التوسط، من تلقاء الطول. ويأتي الروم على القصر. من تلقاء تلقاء، أم بينكم؟ فتكون الأوجه أربعة على المذهب الرسمي. زي ترى نسكا guda huɗu akan mazhabin rasmi. Na farko a ibdalin ta ya'un khalisa ma'a tul, Na biyu ay ibdal ta ya'un khalisa ma'a at-tawassut. Na uku ay ibdal ta ya'un khalisa ma'a al-qasr. Na huɗu ay ibdal ta ya'un khalisa ma'a al-qasr war rawm. Shikenan. An fahimci wannan su ne fuskoki guda huɗu akan mazhab ar-rasmi. Sai ya ce wa fi lafzi yubdi'u wa yastahzi'u, Allahu yastahzi'u bihim, ha, da kuma lafzin yubdi'u.
وهو الذي يبدئ الخلق.
Eh.
وهو يبدئ ويعيد.
To wa huwa yubdi'u Wa yu'id.
ويعيد.
ويعيد.
To ma mathalu arba'ata awjuhan amaliyan wa khamsata awjuh taqdiran. Amma yanzu al-awwal al-amali kenan, ibdal hamzati ya an sakina al-madhhab al-qiyasi, yubdi. Yubdi ya'un sakina. الثاني تسهيلها بين بين مع الروم، يبدي يبدي يبدي، kai ka tasiri kenan. Yubdi, kai baka ce u ba ko baka ce u ba, yubdi, saboda alhamza miki gare ta dhamma, saboda zaka yi tasirin ka akan dhamma. الثالث إبدالها ياء مضمومة على المذهب الرسمي وعلى مذهب الأخفش. كتي يبدي يبدي، إيه، إبدالها ياء مضمومة على المذهب الرسمي وعلى مذهب الأخفش ثم تسكن للوقف. Kaga kace yubdi ya kaza akan mutaharrik وللوقف فيتحد مع sai dan ya daidai da wajen al-awwal, ibdal hamza sakina al madhhab al-qiyasi. Sai zan mazhabar rasmi da mazhabul akhfash da sun yi daidai da qiyasi ga wannan. Zaka ce yubdi, da in kace yubdi bai ya kaza akan dhamma, to dole ka saka na ta dan waqafi, sai ka ce yubdi, kaga ya koma kamar wa madhhab al-awwal kina madhhab al-qiyasi kenan. Nan wurin ittahada madhhab al-qiyasi ma al-madhhab ar-rasmi wal madhhab an-nahwi, sai da daidai akan yubdi da kuma yastahzi. الرابع مثل الثالث، شينا huɗu yana daidai da na uku, amma ma da ishmam. Zaka ce yubdi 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 yubdi, alama sai ka yi ishara yubdi yubdi. An fahimta ko? الخامس إبدالها ياء مضمومة مع الروم، يبدي يبدي، ياء مضمومة مع الروم، يبدي. ما التي التنبيه: هذه الأوجه لحمد عند الوقف، ويتفق معه هشام في الهمز المتطرف فقط منها. Kaka ɗauki cewa Hisham na tare shi duka, a ga alhamza ta zan ƙarshen kalma kawai Hisham ke tare shi. Da ma ce wa fi ghairi hadha bayna bayna wa mithluhu ko wa mithluhu yaqul Hisham ma tatarrafa musila. Yace wa qawluhu a'rif al-bab mahfila, ya ce ay i'rif bab waqfi hamza wa Hisham al-hamzi hala takawun al-bab mawdi'an li anwa' al-hamz al-mukhaffaf. An bai dago to sai mu je gaba. Yace wa ma wawu nasliyun tasakkana qablahu aw al-yafa an ba'd bil idgham hummila. An bai dago ay anna al-hamza alladhi ya'ti qablahu wawun sakinatun asliya. Al-hamza waga shine kawo mai ta ne wai da gimu fihi al-waw wal ya mubdilan idza zita shi duk shine. An fahimta ko? Yace an alhamza alladhi shine ai Abu Shama ya masa istidraki, ya kawo ci da cewa ya kawo tun sai ya huta ci kaza kenan. Shine ya kai ya ce sai ya zaka ya tikrar. Yace an alhamza allati yati qabla wawun sakina asliya, wawun sakina asliya idan ta zo dan ta gace za zidata min qabla ta wancan za'ida, to wannan kuma asliya. Eh, da can wurin sai ce a za'ida da asliya. To sai yanzu wancan wanda yayi akan za'ida, to ga na asliya yayi. Yace idan aka samu alhamza wa aka samu wawan sakina asliya, an bayyana ko? Aka samu alhamza qablaha wawan sakina asliya, an bayyana ko? A irin su as-su'a, as-sau'u, latanu, ay ya'un sakina asliya nahwu si'at aw ya'un sakina ko kuma ya'un sakina si'at shay'un shay'an, fa fihi inna al-waqf wajhani. Su ne sun gabata irin wa'annan. An-naqlu wa na'khudhu min qawl nazim wa harrik bihi ma qabla musakkina wa harrik bihi ma qablahu mutasakkina, ha, wa min qablihi tahriku qad tanazzala. Kaga sakina ce ita, wa ma qablahu sakin, gashi kuma shi mutaharrik. To shi za a yi mimi, za mu yi za mu yi naƙal, sai mu ce shaya, za mu ce shaya, eh, za mu ce a sau, za mu ce Su aya za mu karanta shi.
Sai naqlu harakatil Suwa.
Suwa. Suwa. To, الثاني الإبدال مع الإدغام ما قبل شيء سوى. أم بينكم السو عليهم دائرة السوء، عليهم دائرة السوء. سو كاي نقل إن كنت سو كاي إدغام. To shine sai kawo ya ce wa hadha huwa al-mushar ilayhi fi hadha al-bayt, shine aka ishara gare shi. Yace wa ma qablahu at-tahrik wa alif muharrakan tarafan fal ba'd bil-rawm sahala. Wa ma qablahu at-tahrik aw alif muharrakan tarafan fal ba'd bil-rawm sahala. Yace ay anna al-hamzata idha kanat akhir al-kalima mutaharrika, ita al-hamza din wa qablaha mutaharrik, kamar irin su yubdi'u likulli imri'in, kaga yubdi'u alhamza mutaharrika wa qablaha mutaharrik, likulli imri'in, likulli imri'in alhamza mutaharrika wa qablaha ra'un mutaharrika, tafta'u alhamza mutaharrika wa qablaha ta'un mutaharrika, ay aw qablaha alifun, ko idan qabla alhamzati alifun yasha'u, kaga alhamza qablaha alifun hiya mutaharrika, min as-sama'i kaga alhamza mutaharrika qablaha alifun, as-sufaha alhamza متحركة قبلها ألف. To أنه يجوز فيها عند الوقف الروم بالتسهيل، أي تسهيل أي روم، إذا كان الهمز مضموما أو مكسورا، إن مضمومة أو مكسورا لا أي تسهيل كما أي روم الإشمام. ويجوز فيها الوقف بالإبدال، كما أنا أي وقف بولا شيء من magana ce can wurin mai magana ce. وإن همز وصل وإن حرف مد قبل همز مغير يجوز قصره والمد ما زاد أعدله. Nan kuma ya kawo irin shi na wurin ya ce wa yaqsuru aw yamdi ala al-madd atwala. An bayyana ko? To shine ya ce yajuzu fiha ar-raw wa inda al-waqf ar-raw bi tashil idha kana al-hamz madmuman aw maksur, wa yajuzu fiha al-waqf bil ibdal wa ala wajhi al-ibdal idha kana ibdali la yajuzu fiha la yajuzu ar-raw wal ishmam. Saboda ni ayin mai shi ayin ba ayin ishmami ga madda. Ma min as-sama as-sufaha as-sufaha as-sufaha. Mun fahimci wannan ko? Yace to wa man lam yarum wa atadda mahdan sukunahu wa alhaqa maftuhan faqad shadda mughila. Ay man lam yaqif bir rawmi wa mana'ahu fi shay'in mimma jaza fihi ar-rawm ala ma taqaddama tafsiluhu wa alhaqa al-madmum wal maksur bil maftuh fi adam jawaz ar-rawmi faqad shadda madhhabuhu wa awghala fi shudud. Shine faqad shadda mughila, ya zama mashar kuma wato mughil, wato wanda yake ya wuce wuri, ghala fi shudud. An bayyana ko? Wa ta'ala an sawab لأن مذهب حمزة يجوز دخول الروم والإشمام. Wato akwai wanda suka tayi akan cewa ba za a yi rawmu din ba da ishmam, kamar da ba za a shiga maftuhi ba, sai suka yi idkhalin maftuhi da madmumi lokacin duk ba za a yi ba. To shine ya musu raddi cewa wa man lam yarum wa atadda mahdan sukuna, ya tsaka sukuni kawai za a yi, wa alhaqa maftuhan, yayi wato ya ilhaqin madmumi da maksuri a cikin maftuhi, faqad shadda mughila, ya zama shazi kuma mai wanda ya wuce wuri wajen shuruɗi. Domin madhhab Hamza yajuzu dukhul ar-rawm wal ismam fi al-marfu' wal madmum, wa yajuzu dukhul ar-rawm ma fi al-maksur wal majrur, wa yamna dukhulahuma fi al-maftuh wal mansub. Mala ya iya da kamar ƙarshen baiti na 20 shine ƙarshen baiti a cikin wannan babi. Yace wa fil hamzi anha'un wa inda nuhatihi yudhi'u sanahu kullu maswadda alyala. Ay fi takhfif al-hamz turuqun kathira, shine fil hamz anha'un. A cikin khaffafa al-hamza ko gayyara ta ko sauƙaƙa ta akwai wato hanyoyi da yawa mutasha'iba wanda suke daban-daban, gaira ma zakar hannazi ba daga ɗaya ba ne. Wa inda a'immatin nahwi, in ka je wajen malaman nahwu, wa yuqsad bihim as-sarfiyyun, in aje wajen mutanen sarfu, tattadihu ma'alim al-hamza, za a ga wato hukunce-hukunce na alhamza. Wa kullama zaharat fihi mushkilat inda ghayr an-nahwiyyin, duk sanda aka ga wato mashakil ga wanda ba wajen nahwiyyin ba, kanat fi shiddati ghumudiha fi kal-layl al-aswad shadid al-dhalam, kana hadhihi mushkilat inda nahwiyyin wadiha. Duk sanda ya zan mutum ya suka rikice mai, sun ka zama mai kamar dare mai bala'in duhu, to ya je wajen nahwi ne zai same su wadiha jaliya, wuduha shams al-mashriqa, irin bayyana hasken rana wanda ke haskakawa fi rabi'atin nahar, a tsakiyar rana. Wato yana abin da yake so yana Kwaɗaitar da mu je mu ƙara bincike cikin littafin lugha, littafin nahwu, sarf, za mu ƙara gano ma'alim na wannan takhfiful hamza ɗin.
Khususan sarf ɗin.
Yawa, sarf da ma shi. Wannan ne shi a ƙarshen baitin mu a cikin wannan babi wanda ke babi mai wahala, sai an tsaya an tantance sosai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wanda ya ƙara ci cewa a dai riƙe abu ya ɗin idan a rakaza, idan an riƙe duka abubuwan mai sauƙi ne. Cikin riƙe abu ya ɗin zaka tuna, zaka tahaddaru abubuwan, za ka gano cewa ka ga kawo kalma baiti kawai zaka zuwa da shi, sai ka gano abin da yake nufi. Allah shi mana muwafaqa, Allah ya samu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ba mu da shi, inda muka kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe cikin zukata kuma ya yafe mana daga wurina ne wurin shaitan. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الحمد لله.